Riƙa dafa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cewa wai ku masoya Annabi ne, za ku mai wani abu. Yanzu sakamakon wannan bidiyon da na yi shine da yawan ku yanzu za ku nuna kamar ma ba ku ga wannan bidiyon ba. Bari ku je yanzu ku riƙa faɗan an taɓa jalabin Annabi, an taɓa kaza, an taɓa kaza. Ƙarya ne. Waɗanda kuka damu da su shine shehunanku da littafinku. Yawwa, addinin Musulunci daban, Tijjaniya daban. Na faɗa, duk abin da za ku yi, ku yi. A zo a soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗaga Ƙur'ani, a ci mutuncin Ƙur'ani, sannan the same thing a zagi Allah, amma babu ƙwayar ɗan ɗariƙa wani wanda yake kurfan baki akan Annabi da ya fito ya zo yake kare jalabin Annabi sai ‘yan ahlus sunna. Saboda haka ahlus sunna in dai akan Annabi ne, akan Ƙur'ani da Allah suke waɗannan dagiyan, muna tare da su 100%, muna tare da su 100%. Ku je ku yi harkar shehunanku, ku daina sa mana baki a Musulunci. Duk wanda zai faɗa abin da zai faɗa, ya daɗe bai faɗa ba, saboda idan mu ya nuna mana. Kuma mabiyan nasu ku gane, tun daga lokacin da Malam Lawan Triumph ya fara buɗe littafin Jawahirul Ma'ani yana karantawa, ya zama maƙiyinsu. Suka ɗauko abin da bai dace ba suka ɗora a kan shi. Amma ga wanda ya fito ƙiri da muzu, ƙiri-ƙiri ya magana, babu 'yan Baucin, babu 'yan Abuja wanda suka fito suke yaƙin su ne 'yan ahlus sunnan da ake cewa sun ƙi Annabi. Maganar banza, maganar wofi, ƙarya ne.
Gaskiya Bashir, kayi babban kuskure, kuma ina tabbatar ma yau ba za ta yi maka daɗi ba. Baka yi tunani ba kafin ka yi wannan bidiyon, kuma ina da tabbacin kana cikin fargaba ma ka gabatar da wannan bidiyon, dan gashi alamar fuskar ka ta nuna. To alhamdulillah yan uwa, mun ji irin sako na cin zarafi da kuma baranta mu da addinin Musulunci da Bashir Dan Fim yayi, ɗaya daga cikin yan wasan kwaikwayo waɗanda duniya take kallon su a matsayin mutanen da suka taka rawar gani wajen contributing na rusa tarbiyyar al'umma da kuma lalata tarbiyyar addinin Musulunci baki ɗaya, wanda su da kansu masu ƙaryar sunna ba su bar su ba. Suna daga cikin mutanen da suke hantarar su, suna kafirta su, suna fasikantar da su. Mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din da ya zaga, muka yi musu halacci, da yake shi ba ɗa ba ne, butuli ne shi, muke jawo su a jiki, mu ce mutane ne musulmai yan uwanmu, mai musu gata, mu ne musu kyakkyawan zato a matsayin wata rana za su shiryu kuma su amfanar da al'umma, saboda ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa da mutane fasikai ko kuma kafirai waɗanda ba su yarda da addininsa ba, masu bautar gumaka da dai sauransu. To saboda haka ba mu yi mamaki ba da muka ji ya fito a yau yana ɓatanci ga masoya manzan Allah, saboda alama ta nuna cewa ya shawo da mummunar aƙida, har da yake iya zuwa wai shi wuyansa ya yi kauri yau da har yake iya zuwa ya barranta mu da addinin Musulunci, ya kafirtar da mu, ya ce addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban, mu je mu yi harkar shehunan mu, kar mu ƙara saka baki a cikin addininsu na Musulunci. Watan ashe addinin Musuluncin kayan gidansu ne, kayan gado ne, sai wanda suka ga dama suka yarda da shi sannan za a karɓi addininsa ko ibadarsa ko kuma a yarda da shi su da har zai iya saka baki a ciki sai wanda suka amincewa. To yaushe har shi kansa ɗin ya shiryu kuma ya gyaru har ya zama musulmi da aka ba shi lasisi, ya tabbatar da cewar shi an karɓi imaninsa da kuma addininsa, da har zai iya kafirta wani? To kun ga mummunar tarbiyya da muguwar aƙida kenan. Sannan ka sani cewa waɗannan mutanen da har kake mara musu baya a yau, kake ba su kariya dan ka ci zarafinmu, su kansu inda a ce ba yau su kake karewa ba, taɓa su kai, na rantse ma da Allah wanda za mu yi maka ya zo da sauƙi akan abin da za su yi ma, dan ba su da tarbiyya, su ma irin ka ne. Za su zo su tabbatar ma da duniya kai fasiki ne kuma ɗan nanaye ne, kai baka da albarka. Amma kalubalen da za mu yi ma na farko shine, wace irin hidima ka taɓa yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani irin abin alkhairi kai wa addinin Musulunci da zaka iya daga ɗan yatsa yau ka nuna ka ce kayi har kana iya korar wani a cikin addinin Allah? Kai annabi ne da kake iya yarda da addinin mutum ko kuma ka zo ka bashi shari'a yarda, da har kake iya kafirta wasu ka cire su a addinin Musulunci saboda aƙida? Kana da damar ka je ka yi aƙidar ka ta wahabiyanci da kuma ƙaryar sunna, amma baka da damar ka zo ka ci zarafin mu, kai ɓatanci a gare mu, ka fake da kare martabar manzo Allah. Da kake magana cewa za mu yi pretending ba mu ga wannan bidiyon naka ba sannan mu fito mai kumfar baki, ai kai kayi kaɗan. Ƙarya kake yi, saboda ganin bidiyon ka mu ji tsoro mu zo mu yi pretending cewa muna kare martabar manzo Allah. A'a, kare darajar manzo Allah mu dama aikin mu ne, ciki aka haife mu, ciki muka ginu, ciki muka taso, ciki aka raya mu, kuma ciki za mu bar duniya insha Allah. Mu ne masoya manzo Allah yan ɗariƙar Tijaniya, kuma mun faɗa da Ƙadirawa da sauran mu musulmai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masu bin Alƙur'ani. Don haka mun ji abin da ka faɗa na cin zarafi, kuma mun tabbata martanin mu zai zo gare ka. Idan mun fito mun yi kumfar baki akan kare darajar manzo Allah ko mu cika ce a kashe wannan bawan Allah, zaka iya kawo mana inda wato shari'a ta addinin Musulunci daga Qur'ani har hadisi inda ya ce a kashe wanda ya batanci ga manzo Allah? Mun sani idan an yi batanci ga manzon Allah tun zamanin sahabbai, Allah da kansa yake yin martani. In kuma sauran annaba aka taba, Allah zai ce da su sarama.
Kamar yadda an sha yi, idan na ce zan kawo yanzu akwai kisoshi da yawa, abin za mu tsawaita da yawa. Don haka ga hukuncin da Allah ya faɗa ga waɗanda suka zagi Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu", mutane waɗanda suka zagi Allah da manzanninsa, "la'anahumullahu fid dunya wal akhirah", Allah ya la'ance su duniya da kiyama baki ɗaya, "wa adda lahum azabun muhin", Allah ya ce ya musu tanadin azaba kuma mai raɗaɗi a ranar gobe kiyama. Don haka duk abin da zaka iya bai wuce ka la'ance su ba, ko ka kira hukuma akan ta ɗauki mataki, saboda kai idan ka ɗauki doka a hannunka za a kira ka a matsayin ɗan ta'adda ne. Kuma in har hukuma ta ɗaure ka, mai an so ka, wallahi al'azimu sai ka yi mamakin rayuwarka, sai ka ji ba a ƙaunar ka a duniya. Mu ɗauki misali da mutanen da suka kashe Debora kusan shekara 10 a yau. Ka ji labarin akwai wani malami da ya fito ya karɓo su, ko wani ɗan siyasa, ko wani shugaba, ko wani jagora a matsayin sun kare darajar manzo Allah? Bari mu dawo ɓangaren Lawan Mai Kwarkwata da kake magana. Kai yanzu saboda rashin tsoron Allah, dan kana son wahabiyanci, zaka iya fitowa ka ɗauki Alƙur'ani ka rantse da Allah abin da Lawan Mai Kwarkwata ya nasabta wa manzon Allah ba batanci ba ne? In muka nasabta wa mahaifinka yanzu muka ci yayi kama da 'ya'yan tumaki, ko an haife shi kamar 'ya'yan arna, ka ɗauki misali kaɗai da wannan abin da na gaya maka, za ka ce na wulaƙanta mahaifinka. To duk danginku, duk duniya babu kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a gaya masa wannan, har kana lullubewa ka ce wai saboda magana jawahir. Mun yaga ma Jawahirul Ma'ani, ba ruwanmu da magana. In ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba maganar wani Jawahirul Ma'ani ake ba. A'a, kai batanci ga manzon Allah. Yau aka fara taɓa Jawahirul Ma'ani da kuma shehunai, mun damu. Ka je ka duba abubuwan da muka yi na kare martabar manzo Allah da wannan Pastor Lawali Dan Mamman, kamar yadda muka bada misali ga nan. Na yi bidiyo ya kai 3 million viewers, duk duniya ta ga wannan, ta tabbatar, ta shaida. Duk masifa, duk rantsi, duk wahala, duk ukuba, duk ƙurar da take tashi akan manzo Allah, mu muke kare ta. Amma muna hukunci ne a yanzu na wayewa da hukunci na hukunce hukunce Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kalubalance ka kawo mana hukunci na Qur'ani da hadisi, banda wasu littattafai wanda na ijtihadi ne na ijma'in malamai da suka ce a kashe mutum. Ka kawo mana daga bakin manzon Allah ingantacce wanda ya tabbata cewa ya ce a kashe mutum. Mun dai samu kisoshi da tarihi akan cewa ko kallon banza kai wa ma'aiki, ana sare kan mutum a kashe shi, kuma mun yi yaƙini kuma imani ne. To kawo mana inda manzon Allah ya ce a kashe, tunda da ya gani bai hana ba, mun yi imani da haka. Ka kawo mana inda shi ya ce a kashe bisa ingantaccen hadisi da kuma ayar Alkur'ani, sai mu yadda. Don haka ka sani cewa duk abin da za mu yi, ko mun fito mun yi kumfar baki, ko mun ce a kashe wannan bawan Allah, ba sai ka gan shi za a kashe shi ba. Su yan uwansa waɗanda kake tunanin an kashe shi an kashe banza, kana tunanin za su bari ne? Yan uwansa na jini da yan uwansa na addini za su fito su yi martani akai. Idan sun yi ramuwa, waɗanda aka kashe su ma za su yi ramuwa. Daga nan shikenan yaƙi ya ci gaba, an la'anta zaman lafiya baki ɗaya. Amma me za mu yi? Mu tara hankulanmu, mu kira hukuma, kuma mun kira ta zo ta shiga wannan al'amari a hukumance. Akasari matsalolin da muke samu, shugabannin ƙasar mu a yanzu ba su damu da idan tarzoma tana faruwa su shiga su magance ta ba tsakanin al'umma, sai in an kai musu ƙara. Don haka in hukuma bata zo ta same mu ba, mu dole mu je mu samu gwamnati, kuma haƙƙinta ne ta zo ta saurari al'umma. Amma matsawar ka ɗauki doka a hannu, ko kana tunanin kun far baki da hayaniya da hayagaga, kai yanzu mun bar maka, tunda kai masoyin Annabi ne, zo ka ɗauki mataki a kansa, ka yanke masa hukunci. A ina za a gan shi? Wannan bidiyon da kai kana tunanin shine zai magance damuwar da ake ciki, ko kuma a cin zarafinmu da kai kana tunanin ka tambayo ma kanka zaman lafiya? So wannan bidiyo na farko kenan, sharar fage muka yi maka. Kuma insha Allah ta'ala in baka fito ka janye abin da kai wa yan ɗariƙar Tijjaniya masoya manzo Allah ba, wallahi al'azimu sai ka tozarta. Dan yanzu muka fara taɓa ka. Kuma ba haramun ba ne mu zo mu kare martabar shehunai akan abin da Aminu J Town yayi, dan Aminu J Town jahili ne na ƙarshe. Duk arewa ba mu da jahili kamar sa, kuma mai son nuna wayewa. Haka kawai dan mutum ya kira Kiristoci da yan uwa, yan Kiristoci yan uwanka ne, yan adam waɗanda kuka fito a cikin tsatso na Annabi Adamu. Duk mutumin da kaga ya zo ya fito a duniya a matsayin musulmi yake zuwa, sai dai ya juye daga baya. Don haka yan uwanka ne na halitta, yan uwanka ne na mu'amala, yan uwanka ne na zamantakewar rayuwa da society ɗaya da Allah ya halicce ku baki ɗaya. Dole kai kyakkyawar mu'amala da su matsawar za ka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.